وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 25 ga watan Jumada Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 9 ga watan Janwari, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a cikin wani muhimmin littafi daga cikin littattafan hadisi, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan nan shidda da ake mataki da Kutubu Sitta, wato littafin Sunanu Ibn Majah. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin wannan karatun namu. A karatun da ya gabata mun tuƙe karatunmu ne a tawa nushar a ƙarshen hadisi na 37, wanda za mu tashi a hadisi na 38, wanda har yau dai muna cikin hadisan nan mutawaturai waɗanda sun taka haddi na tawaturi, ta yadda isnadin su ma ba dole ne sai an mai da hankali gare shi ba. Saboda alal misali hadisin da muka gama na 37, kun ga idan muka ɗauke shi ta jiha ta isnadi za mu ce hadisi da ifi ne, saboda cikin isnadin akwai Atiyatul Aufa ko, wanda Atiyatul Aufa shine Atiyatul ibn Sa'id, da'ifi ne, malamai sun tabbatar da haka. Alhafiz a cikin littafin shi na Takaribu Tahzib yana cewa saduqun yukhti'u kathiran kana shi'iyyan mudallisan. Gashi dai saduqun ne kuma yukhti'u kathiran, sannan kana shi'iyyan, kuma gashi dan shi'a ne, sannan kuma gashi mudallisan mai tadallisi. An fahimci wannan? Ga tadallisin shi kuma ya ruwaito an Abi Sa'id. Kun ga tadalisin shi kuma ya ruwaito da me? Ya ruwaito hadisin da an ana. Ina fatan an fahimci wannan. To sai dai wannan bai cutarwa. Me yasa bai cutarwa? Saboda hadisin mutawatiri ne ko? Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Kun ga hadisin mutawatiri ne. Mutawatirin hadisi kuma ba a kula da isnadin shi, sannan ƙaryata shi ba ƙaramin abu ba ne. Ƙaryata shi kamar ƙaryata Alƙur'ani ne, ya riga taka haddi na tawaturi. To a wannan satin za mu tashi ne akan babi na biyar, babu man haddasa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisan wa huwa yara annahu kadhibun. Babi wanda ke magana akan man haddasa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ba da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya ɗauko wani hadisi ko labari ya basuwa, ya ce kuma daga manzon Allah, wannan hadisin daga manzon Allah yake. An gane? Wa huwa yara, a wata ruwayan ta hadisi an ce yura. An gane? To amma na ataken babi mala ya sa wa huwa yara, alhalin yana ganin annahu kazibun, cewa ƙarya ne. Imamu Nawawi ya ce idan aka ce yara, yana nufin ya alamu, alhalin ya san ƙarya ne. Inda wasu malamai suka yi istidrakin magana shi, suka ce yara ɗin ma yana iya ɗaukar ya zunnu, alhalin yana zaton ƙarya ne. Don haka wanda zai ba da hadisi ya alama annahu kazibun, ya san ƙarya ce, kuma ya kwaɗe shi jingina ma annabi, to ga babi nan mala ya tunka mishi menene hukuncin shi. Haka ma wanda ya ba da hadisi yana zaton hadisi nan ƙarya ne, zato ya kai, bai tabbatar ba, yana zaton wannan hadisin ba na gaskiya ba ne, to shi ma yana daga cikin maƙaryata. An gane? Shi ma yana cikin masu wa annabi ƙarya. Malam zai faɗi hukuncin shi a cikin wannan babin. Malam ya ce haddasana Abubakar ibn Abi Shaiba, sana Ali ibn Hashimin, an ibn Abi Laila, an al-Hakami, an Abdurrahman bin Abi Laila, an Aliyin, an النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حدث عني حديثا وهو يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين، وهو أحد الكاذبين. ما حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة. Babban malamin mu Alhafiz Abubakar bin Abi Shaiba ya ba mu hadisi, wanda mun riga mun san Abubakar bin Abi Shaiba ko? Shi kuma ce sana Ali ibn Hashim, ya ce Aliyu dan Hashim ya ba mu hadisi. Shine Aliyu bin Hashim bin Buraid, wanda ɗaya ne daga cikin malaman hadisi. Hadisan shi ba za su wuce martaba ta Hasan ba idan za a kalle su ta fuskar su kansu. An gane? Sai dai wannan hadisin zama ne mutawatiri ya sa babu ruwanmu da cewa cikin isnadin akwai Ali ibn Hashim, domin wannan Aliyu bin Hashim ɗin malamai sun yi suka da yawa gare shi, wasu kuma sun wasaƙa shi. A cikin littafin Almizanul Itidal fi naqdir Rijal na Alhafiz Zahabi, Imamu Zahabi yana cewa wasaqahu Ibnu Ma'in wa ghairuhu. Ibnu Ma'in da wasu malamai sun wasaka shi. Abu Dawud ya ce sabtun ya tashayya'u, ya ce tabbatacce na siƙa ne, amma kuma me yana shi'anci. An gane? Imamul muhaddisina, jabalul hibzi, amirul mu'minina fil hadis, shine Imamul Bukhari. Shi kuma ya ce kana huwa wa abuhu ghalina fi mazhabihima. Ya ce da shi da babanai waɗanda sun ka ƙure na a cikin mazhabarsu ta Shi'a, suna cikin waɗanda suka yi zurfi cikin mazhabar Shi'a. Ibn Hibban ya ce galin fi tashayyi, yana guluwi, yana wuce gona da iri a cikin Shi'a. Ire-irensu su ne suke zagin su Abubakar da Umar. An gane? Kuma Imamu Ibn Hibban tare da laushin baki shi ya ce rawal manakira anil mashahir, yana rawaito hadisai munkarai daga malamai shahararru waɗanda aka sani. Don shi ne Alhafiz ya ce to na yi addition, na yi subtraction, na yi multiplication, har square root ma na yi, na fitar da hukunci. Ya ce saduƙun ya tashayya'u, saduƙun ne yana Shi'a tabbas.
Ya ce min sigari thamina, yana daga cikin ƙananan malamai na ainihin ɗabaka ta takwas. An gane? Kaga ashe Aliyu bin Hashim illa ce cikin isnadi ko? An gane? Amma tun da hadisin mutawatiri ne ba laifi. Shi kuma ya ce an Ibn Abi Laila, daga Ibnu Abi Laila. Da kaji an ce Ibnu Abi Laila, ba a faɗi sunan wane ne ɗan Abi Laila ɗin ba. Ana nihin Muhammadu ibn Abdurrahman ibn Abi Laila. Muhammad ɗan Abdurrahman, shi kuma Abdurrahman ɗan Abi Laila. An gane? Sai zan sai a jingina shi ga kaka ne kawai ga a ce Ibni Abi Laila. An gane? Wanda shi ma malamai su yi maganganu a kan shi cewa yana ruwaito hadisai waɗanda suke da ifai. Wasu malamai sun yi suka gare shi, kamar irin su Abu Hatim Arrazi ya yi suka gare shi. Imamu Ibn Hibban ma duk sauƙin halshen shi da laushin shi sai da ya suka gare shi. Ya ce kana fahishal khata'i, mutum ne mai mummunan kurakurai cikin hadisi, radi alhibzi, mai mummunan harda, fa kasratul manakiru fi riwayatihi, cikin riwayoyi ne sai zamanto an ka samu hadisai munkarai. An fahimci wannan? Abu Hatim ya ce muhallihu sidqu, ya ce abin da an muhalli ne shine a sidqu, kana sayyi'ul hibz, amma fa mai mummunan hadda ne. Ya ce shagala bil qada fa sa'a hibzuhu, ya himmantu da harka ta alƙalanci da aka naɗa shi har sai da haddashi ta lalace gaba ɗai. Wasu suka kama tunanin hanya wai shin hadisan nan nashi na gaskiya ne ko ƙirƙirwa yake yi? Sai ce sai dai ya kasance la yuttahamu bi shay'in min al-kazibi, ba a tuhumma ta yi da wani abu na ƙarya. Inna ma yunkaru alaihi kasratul khata'i, inna ma yunkaru alaihi kasratul khata'i, ana inkari, ana mishi musu ne na yawan kurakuran da yake yi. An gane? Yuktabu hadisu huwa la yuhtajju bihi, ana rubuta hadisan shi amma kuma ba a kawo hujja da su, sai dai kawai yayi mutaba'a ga wasu. Ina fata an fahimci wannan. Haka Imamu Ahmad ya ce kana sayi alhibz, ya kasance mai mummunan hadda, mutsarabal hadisi, mai ittirabi cikin hadisai shi. Fa kasrat manakiru fi riwayatihi, ya zama munkarai sun yawa cikin riwayoyi ne. Don shi ne Alhafiz da ya tashi shi ma ya gama komi a cikin Takarib, ya ce saduqun sayyi'ul hibz jiddan, saduqun ne amma sayyi'ul hibz jiddan. An fahimci wannan? Don haka wannan ɗan talikin kun ji irin maganganun da malamai suka yi game da shi ko? Muhammadu ibn Abdurrahman bin Abi Laila. Anil Hakami, shi kuma ya karɓo daga Hakan bin Utaiba, Abu Muhammad Alkindi Alkufi, wanda shi kan malamai sun yabo ƙwarai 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 gare shi. Alhafiz bayan ya tattara maganganun malamai ya ce siƙatun sabtun faƙihun. To sai dai shi duk da shi ɗin bai kuɓuta ba. An fahimci wannan? Tare da sikancin shi da sauransu, malamai sai da suka yi maganganu a kai ne. Imamu al-Ijli ya ce siƙatun sabtun sahibu sunna wattiba, sai dai wa kana fihi tashayyu, ciki ne akwai wasu 'yan aƙidu na Shi'a da ake ɗan gani, akwai 'yan aƙidun Shi'a da ake ganin cikin al'amura ne. An gane? Illa annahu lam yazhar minhu, sai dai waɗannan aƙidun ba su bayyano gare shi ana ganin su ƙarara ba. Ibn Mahadi ya ce siƙatun sabtun. An gane? Malamai irin su Imamun Nasa'i, irin su Ibn Ma'in, irin su Abu Hatim duka sun ka Wasaƙa shi. Ibn Hibban ya ce kana yudallisu. To kaji inda matsala take nan, kana yudallisu. Shi yasa Hafiz ya ce siqatun sabtun faqihun illa annahu rubbama dallasa. Yana cikin waɗanda ana amsa hadisin su ko da sun zo da an ana can ba a rasa ba suke yin tadalisin, can ba a rasa ba. Ina fatar an fahimci wannan. Shi kuma an Abdurrahman ibn Abi Laila, shi kuma ya karɓo daga Abdurrahman ɗan Abi Laila wanda mai magana a kan shi. Shi kuma ya karɓo daga wa? An Aliyin, daga Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda Sayyidina Ali ɗaya na daga cikin khulafa al-arba'a ko halifofin nan guda huɗu waɗanda suke shiryayyu, waɗanda suke abin koyi, abin su ga kowane musulmi. Sannan ahalul baiti ne daga cikin ahalul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin ahalul kisa'i, mutanen nan da manzon Allah ya sa cikin bargo ya lulluɓe su, ya ce ha'ula'i ahalu baiti, ya ce waɗannan su ne ahalu baiti ɗina. An gane wannan? Akwai yar shi Fatima, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mata yadda. Sannan akwai Alhassan da Alhussein, Allah ya ƙara musu yadda. Sannan da Ali bin Abi Talib. Sannan sai shi kai ne manzon Allah ya shiga cikin bargo lulluɓe ci ha'ula'i ahalu baiti, waɗannan su ne ahalu baiti na. Ummu Salma tana tsaye ta ce ya Rasulullahi, ni ma ina cikin su. Ya ce anti ala khairin, ke kina akan naki alkhairi. To shine fa masu mummunar fasara suka ɗauka, suka ce ai babu ahalu baiti sai waɗannan da ke cikin bargon. To tunda haka ne Jafar As-Sadiq na ciki, eh kenan bai cikin ahalu baiti. Dukkanin waɗanda suka biyo baya, jikokin manzon Allah da suka biyo baya, duk ba su cikin ahlul baiti sai waɗannan kawai. To ko Ummu Salma abin da yasa annabi bai sa ta ba, Qur'ani ya riga ya sa ta. Qur'ani ya riga ya sa ta. Sai sun ga cewa Qur'ani bai sa ta ba. Ai Allah cewa inna ma yuridullahu an yuzhiba ankumur rijsa ko ahlal baiti wa yutahhirukum, sai ce wa yutahhirukum, da ana nuhin mata wa yutahhirukunna, to da wa yutahhirukunna za a cewa sai ya tsalkake ku ku mata. Ya muka ce har yau dai akwai rashin sani. Da an ce wa yutahhirukunna, to da bai yiwa manzon Allah ya ɗauko Ali da Alhassan da Husaini ya sa ciki. To nan an buɗe ma manzon Allah ƙofa ya sa wasu mazaizai ciki. An fahimci wannan? Sannan 'ya'yan manzon Allah waɗanda suka riga duniya akwai Ibrahim ɗaɗɗan manzon Allah ko? Sannan akwai Alƙasim, akwai Zainab da makamantansu. To mu ɗauki waɗannan ɗai ma, Alƙasim da Ibrahim, waɗanda biyu ɗai. Idan mun ɗauki waɗannan biyu ɗai su ishe mu misali. Kenan da an ce wa yutahhiru kunna, da ba su ciki sai dai mata. Da kenan babu ahlul baiti sai mata. To kasancewar Allah ya san akwai maza cikin ahlul baiti, idan mata suka haɗe da maza ya ake yi? Jam'i na maza ake yi ko? To shi yasa aka yi jam'i na maza, amma idan ka biyo su yaƙi zaka ga mata, zaka ga da mata ake magana. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka yana daga cikin ma'abuta falala, girman shi da matsayin shi, shi ya sama masallacin nan muka sa mishi Masjidu Ali ibn Abi Talib. Sannan ga alinan cikin mu babu iyaka. Kirari ma ake Aliyu zakin fama ko? Don haka mu a Hausa ba a karantar da mu cewa wai wane ne Ali. Mun san Ali, mu ke son Ali. Sai dai duka ƙarerayen da aka jingina mishi mu ba mu yarda da su ba. Cewa shine wasiyin manzon Allah, manzon Allah shi ya ma wasici cewa shi zai gaje shi, wannan maganar ba mu yarda da ita ba. Babu inda manzon Allah ya wasici. Man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu. Muna da fassarar hadisi ingantacciyar fassara wadda ba ta nufin Ali shine wasiyin manzon Allah Su Abubakar da Umar ƙwace suka yi mishi. A wannan hadisin ba haka yake nufi ba. Akwai ma hadisin da aka nuna sahabbai ga baki ɗaya ba su da amfani, Ali ɗaya ke da amfani. Manzo Allah ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha. Ni ne ƙofa ta ilimi, Ali ita ce, ni ne birni na ilimi, Ali shine ƙofa. Ana shiga birni ba ta ƙofa ba? Kenan ba a shiga cikin ilimin manzon Allah sai ta Ali. Sauran sahabbai kenan suna da amfani? Kenan ba a koma ruwaita komi sai daga wa? Sai daga Ali. To wannan hadisi ne na ƙarya. Wata rana za mu yi karatu kai ne, karatu guda ma ba zai isa ba, duk ɗurƙoƙi ne ga baki ɗaya sai da na tattara su wuri guda, na tara su wuri ɗaya, na biyu su tiriyan tiriyan, na tabbatar da cewa hadisin nan bai inganta ba ta kowace fuska, hadisi ne mawdu'i. An fahimci wannan? Da haka irin wannan hadisin bai inganta ba. Akwai hadisai masu kama da haka waɗanda aka ƙirƙiro aka jingina ma Ali domin a nuna irin girman da ke gare shi. Ali mai girma na, ba sai an haɗa da ƙarya ba. An gane wannan? Mai girma ne, ba sai an haɗa da ƙarya ba. Annabi ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Kai gare ni kamar Haruna ne ga Annabi Musa. Annabi Harun ɗan uwa Annabi Musa ne, kai ma ɗan uwana ne. Annabi Harun yana bisa tafarki na Annabi Musa, kai ma kana bisa tafarki irin nawa. Annabi Harun mai taimako Annabi Musa ne, kai ma mai taimako na ne. Sai suka ce a to ai kuma na nufin yana gadon. To in sun bi ta wannan gefen, Annabi Haruna mu annabin Allah ne, Ali annabin Allah ne kenan? To sannan Annabi Haruna ya riga mutuwa gabanin Annabi Musa, to Ali ya riga mutuwa gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ta gefen nan ne. Don haka ba ana nufin bayan wucewar annabi ba. In haka ne, bayan wucewar Annabi Musa ba Annabi Haruna ya gaje shi ba. An gane wannan? Don haka Ali babban mutum ne, ba mu da shakka kan wannan. Babban sahabi ne, ba mu da shakka kan wannan. Mai zurfin ilimi ne, mai zurfin basira, mai jaruntaka, babban mutum ɗan babba. An fahimci wannan? Surukin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba mu wuce nan, ba mu bashi wasu matsayi da wasu suka bashi, wannan wuce gona da iri ne, kamar yadda Kirista suka wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallama qal, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man haddasa anni hadisan, wanda duk ya ba da wani labari ko ya ba da wani hadisi anni daga gare ni, wa huwa yura annahu kazibun, ala halin ana zaton cewa wannan hadisin ƙarya ne, ana gani sai aka zo da shi yura ko da yi ma ya'un dhumma. To alhali ana ganin ƙarya ne, ana zaton ƙarya ne, to fa huwa ahadul kazibina, shi kazibai ne, to yana daga cikin makaryatan guda biyu, da wanda ya ƙirƙiro hadisin da shi da ya kawo hadisin, su biyu waɗannan makaryatan ne. Annabi ya musu bayani cewa su tattali mazauninsu a cikin wuta. An gane? Don haka duk hadisi wanda kake ganin ƙarya ne, kake zaton ƙarya ne, ba hadisin ƙwarai ba ne, to kada ka jingina shi ga manzon Allah. Wannan na nuna ashe idan za ka faɗi hadisi daga annabi, to kai ƙoƙari ka yi bincike don ka kore ma kanka tunani ko zato na cewa hadisin nan bai inganta ba. Ka yi ƙoƙari ka binciki ingancin shi domin ka tsallake wannan siraɗin. Ina fatar an fahimci wannan. Domin idan kana zaton ƙarya ne ka bayar da shi, to kana ɗaya daga cikin maƙaryata guda biyu, da wanda ya ƙirƙiro shi da kai. Ina fatar an fahimci wannan. Malam ci gaba da cewa haddasana Abubakar ibn Abi Shayba qala sana Waki'un hawala sanad wa sana Muhammad ibn Bashar sana Muhammad ibn Ja'far qala sana Shu'ba an al-Hakami an Abdurrahman ibn Abi Layla an Samura ibn Jundub an Nabi sallallahu alaihi wa sallam قال من حدث عني حديثا وهو يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين.
Kun ga isnadin gabaki ɗaya mun tattauna shi tun daga Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba zuwa ga Waki'u bin Jarrah, zuwa ga Muhammadu ibn Bashar shine Bundar, zuwa ga Muhammadu ibn Ja'far shine Gundar, zuwa ga Shu'uba, zuwa ga Hakam, zuwa ga Ibn Abi Laila. Wanda kawai yake bako gare mu shine Samura ibn Jundab bin Hilal al-Fazari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake ba ansari ne kuma mashahuri ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana daga cikin waɗanda sun yawaita ruwaitar hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kana min al-huffazi al-muksirina an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda suka yawaita ruwaitar hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An fahimci wannan? Samura ɗan Jundab yake ba da labari an Nabi sallallahu alaihi wasallama ƙal, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: man haddasa anni hadisa, wanda duk ya ba da hadisi gare ni, wa huwa yara, sai na wacin ya zo yara, wanga kuma ya zo yara, sai malam ya ɗauki na yara ya taken babi da shi ko ai wa huwa ya alamu, alhalin yana da ilimi, ya san annahu kazibun, cewa hadisin ƙarya ne, to fa huwa ahadul kazibaini, ya ɗaya yana ɗaya daga cikin maƙaryata guda biyu. Ashe masu wa Annabi ƙarya ko suna da yawa. Wannan zamanin mutum kawai runtsa ido kawai kai littafi an ce mai ba sahihai na duka ba, ya runtsa ido kawai kwasa kawai yake na ta, bai tsayawa ya bincika menene akwal na malaman hadisi ka hadisin abi isnadin adiba a ga ya inganta ko bai inganta ba, a faɗi kawai yake yi. An gane wannan? Sai dai wannan kamar yadda Imamun Nawawi da sauran malamai suka faɗi, bai nuna cewa in ka taɓa karantar da hadisi maudu'i cewa kai makaryaci ne. Idan dai ya kasance sadda ka karantar da shi kai a iya iliminka cewa hadisin gaskiya ne, sai da baya sai ta tabbatu da cewa ba na gaskiya ba ne. An gane? Hadisin ƙarya ne. Kai iya iliminka, iya fahimtarka, iya bincikenka, kai abin da Allah ya sanar da kai cewa hadisin nan na gaskiya ne, sai daga baya sai ta bayyanu gare ka ashe hadisin nan da nake gani na ƙware hadisin ƙarya ne, to baka da laifi. An gane? Mai laifi shine wanda sadda yake karantar da hadisin yana zaton hadisin ƙarya ne ko kuma ya san hadisin ƙarya ne, yana kwankwanto shin na ƙarya ne ko na gaskiya ne, ko kuma a ya ma riga ya san na ƙarya ne. To idan ya haka yana daga cikin maƙaryata. Yanzu gashi ma har ƙaryar ta yawaitu ta kai ga wasu suna ƙirƙirar ƙarya. Na yi mafarkin manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya aji talabijin gida ne dan wuta ne. Na yi mafarkin manzon Allah, wai wani ya mafarkin manzon Allah, manzon Allah ya ce wanda duk ya taba hannu ne haka an gafarta mai. Ka gan bai hankali sai halaka kai ne wajen kokuwa ƙauyawa su taba hannu ne sai su mirɗe shi su kare shi ko. Malai ci gaba da cewa haddasana Usman ibn Abi Shayba sana Muhammad ibn Fudail an al-A'mash an al-Hakami an Abdurrahman ibn Abi Layla an Ali an النبي صلى الله عليه وسلم قال: من روى عني حديثا وهو يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين. To nan sai malam ya karɓo daga ɗan uwan Abu Alhafiz Abubakar ibn Abi Shayba. Wanne ne? Shine Alhafiz Usmanu bin Abi Shayba, shine Usmanu bin Muhammad bin Ibrahim bin Uthman al-Absi, Abul Hasan ibn Abi Shayba, wanda duka mun san mutanen Kufa ne ko? Shi ma kamar yadda ɗan uwan shi yake, shi ma siƙa ne tabbatacce. Yahya ibn Ma'in yana cewa siƙatun aminun.
Sannan Imamu Ahmad bin Hanbal shi ma na cewa siƙatun. Imamu Ijili ya ce siƙatun. An gane? Wanda ma ɗaya suka gare shi shine Abu Hatim, mutum ne mai harshe mai kaifi, ya ce saduƙun wa ankara alaihi Ahmad a hadisa, ya ce sai dai akwai 'yan ƙwarorin hadisan da Imamu Ahmad ya mai inkarin su. Sai dai Alhafiz bayan ya yi square root, ya yi cube root, ya gama komai da komai, ya yi logarithm, ya yi komi, sai ce siƙatun hafizun shahirun. Sai dai ya ce walahu auhamun, an samu wasu 'yan kurakurai da an ka samu gare shi cikin wasu hadisai waɗanda malamai ilal sun fitar da hadisan. An gane? To sannan cikin malamai, kasan duka waɗannan malaman mafi yawa da muke ambata duk hafizan Ƙur'ani ne. Yau yawan su shekara 8 da su haddace Ƙur'ani. To Alhafiz Usman ibn Abi Shayba bai haddace Ƙur'ani ba, don haka har ya zama mai abin faɗi. Abin faɗi ne ma rashin haddace Alƙur'ani. Don haka Alhafiz ya ce lakin la ya hafazu alƙur'ana, bai haddace Ƙur'ani. So shi ma abin faɗi ne gare su ya zan baka haddace Ƙur'ani ba. Yanzu fa Allah ya sauwaka. An fahimci wannan? Shi kuma ya karɓo daga Muhammad bin Fudail. Muhammad bin wa? Bin Fudail, wanda shi ma yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, wanda hafizi ne. Alhafiz yana cewa siƙatun hafizun, hafizi ne shi, babu ko wata maga, babu ko wata wani saɓani kai shi. Su Imamu Dara Kutuni, su Abu Hatim, tare da kaifin harshensu sun tabbatar da cewa siƙa ne. Imamu Dara Kutuni da Abu Hatim kowannensu yake cewa siƙatun, wannan malamin siƙa ne, kuma kana hafizan, kuma hafizi ne. Hafizi daraja ce ta hadisi ko? Kamar general a soja. An fahimci wannan? Don haka bai da wata matsala. Kai duk da Imamun Nasa'i tare da tsanani ne sai da ya wasaƙa shi. Anil Amash, shi kuma daga Amash, mun san Amash. Anil Hakami, mun san Hakam. An Abdurrahman bin Abi Laila, mun san shi. An Aliyin, mun san Ali ko? An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man rawa anni hadisan, wanda duk ya ruwaito hadisi daga gare ni, wa huwa yara annahu kazibun, alhali yana ganin cewa ƙarya ne, ya san ƙarya ne, fa huwa ahadul kazibain, yana daga cikin makaryatan nan guda biyu. Kun ga Ibnu Majah bai maimaita hadisi, amma don ya nuna wannan hadisin mutawatiri ne, kuma mutawatiri na lafazi da na ma'ana. Kaga can ya kawo mana lafazi na man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar ko? Ya nuna mana mutawatiri ne lafziyan. To nan kuma mutawatiri ne na ma'ana. Ga masu ma'ana ta nan. Na kawo muna cewa an ruwaito wannan hadisin ta hanyar sahabi ɗaiɗaiɗai har sahabi 54 cikin magana mafi inganci. An gane? Da isnadi 110 wani abu ko? Na kawo da 13 wancan lokacin. Malam ci gaba cewa hadasana Muhammadu ibn Abdullahi an ba'ana al-Hasan ibn Musa al-Ashyab yake ko? Eh, an Shu'uba ya ce misla hadisi Samura bin Jundub. Shi ma dai an zo ne da kwatankwacin hadisin Samura dan Jundub. Babu wani bambanci in ba ta gefen isnadi ba ko? Malam ci gaba da cewa da sana Abubakar ibn Abi Shayba sana Waki'un an Sufyana an Habib bin Abi Thabit an Maimun bin Abi Shayba an al-Mughira bin Shu'ba قال Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man haddasa anni bi hadisin wa huwa yara annahu kaziban fa huwa ahadul kazibaini. Kun ga dai matani ɗaya ne. Ga Ibnu Majah bai yawaita takarare hadisi, amma wannan hadisin dole a yi takarare shi domin a nuna mutane mutawatiri ne, a tsoratar da mutane game da yi ma annabi ƙarya. To amma har yanzu ba a bari ma annabi ƙarya ba. Ƙarya ma ta zamani wadda aka wa annabi, har littattafai malamai sun rubuta kan ƙaryar zamani wadda aka ƙirƙiro ma annabi. Kadiba littafin Jiddul Hasis fi ma laysa bi hadis, zaka ga hadisai sababbi hul waɗanda aka ƙirƙiro aka jingina ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani in an matso shi, an matso shi, an matso shi, yana bisa wata mummuna aƙida, ya rasa yadda zai yi, sai ya ƙirƙiri hadisi, sai ya faɗi ya ce annabi ya ce kaza. Don me ya ƙirƙire shi? Domin mabiyan shi kada su ga bai da hujja. Kuma dama ya gina mabiyan shi a bisa fahimta ta cewa ba lalle ne sai an tambaye shi ina ka samu ba, ko kuma ya jingina hadisin ga wani littafi mai wahalan samu. Yana iya cewa ai hadisin Ibnu Asakir ya zo da shi a cikin Tarihu Madinati Dimashq, mujalladi 80. To wani almajiri zai je ya so mujalladi 80, ya buɗa cikin mujalladi na 49 ko na 62, ya buɗa ya bincike maganar. Kaga ya riga ya ƙarya, ya san ba ta tashi. Wasu kuma yadda suke ma annabi ƙarya, za su karanta nassi, ga yadda annabi ya ce, ga yadda hadisi ya ce, sai su faɗe shi ba haka ba, sai su fassara shi daban. Sun karanta gaskiya da Larabci, amma su yi ma annabi ƙarya da Hausa. Don haka a lura, su ma akwai irin waɗannan maƙaryatan. An fahimci wannan? Wata mata ta zo ta ce ma annabi tana da buƙata. Annabi ya ce ki samu wata hanya daga cikin hanyoyin garin Madina ki tsaya, zan je can domin in biya miki buƙatarki. Annabi ya tsaya ya biya mata buƙatarta. Shi da sai ya tashi fassarawa, wai ta zo tana kwarkwasa, tana kwarkwasa haka, annabi na ganin shawarta, sai ta ce ma annabi tana da buƙatar zina da shi. Sai annabi ya ce ki laɓe kwarkwada kaza cikin itace. Sai ta je can laɓe, annabi ya yi zina da ita ya dawo. Abin da ke cikin hadisi daban, abin da yake faɗi daban. To shi wa huwa ahadul kazibina ma ba ko kazibai ne ba, kazibina, yana cikin makaryata. Ga hadisai na a ɗauko wannan hadisi a fassara shi yadda aka ga dama, a ɗauki wancan a fassara shi dama. Ai annabi ya wuce nan. Hadisi na nuna irin girman annabi na annabi, duk da mutane waɗanda ake ganin ba su da wata kima, annabi na iya ba su lokaci. Ko maimakin ma'a annabi yana iya cin musu har inda suke so ya cin musu, ya zo cinye musu wa'azi ko kuma ya walwale musu matsalar su ya dawo. Sau nawa kake zo min da buƙatar ka? Ashe da ka zo ka ce kana da buƙata, nufin ka buƙata ta saduwa. In namiji ya zo ce yana da buƙata, luwaɗi yake nema. Da wata mace ta ce tana da buƙata, a'a, la, zina take nema. Kun ga kullum ana yana mummuna abin da ke cikin hadisai, wanda annabi kuma ya yi hani, ya ce in ma an baka hadisi kaga ko da kalma mai harshen damo gare shi, to ka ɗauki ma'ana mai kyau wadda ta fi dacewa da kamala da girma na annabi. An fahimci wannan? Mahaukaciya ce ta riƙa hannun annabi, shi na ya ce mace ta riƙa hannun annabi. Mahaukaciya an ɗauke mata alƙalami. Yanzu matan da dukke duniya an ba annabi dama, duk wanda yake so ya aura ma, ba a iyakance mai, in mace 100 yake so ya yi. To duk bai ga abin da zai ba sai mahaukaciya. Ka aka jingina annabi da cewa wai annabi yana lalaci da mahaukaciya. Kuma ko shi da zai buɗe fili kowa ya zo ya mai magana, sai ya samu mai taɓuwa hankalin da ka zuwa ya mai wauta. An fahimci wannan? Ina muke? Mun kai ƙarshe ko?
To daga Alhafiz Abubakar ibn Abi Shayba, daga Waki, shi kuma Waki daga Sufyan, shi kuma Sufyan shine Sufyanu Thauri. An gane? Abu Abdullahi Al-Kufi, wanda babu lokaci balle mai bayani akan shi, amma za mu sake haɗuwa da shi gaba insha Allah ta'ala. Ana Habib bin Abi Sabit Al-Kufi, shi ma kan shi babban malamin hadisi ne, amma dai malamai sun raunana shi wasu daga cikinsu, wasu kuma suna mishi kallon dai hadisan shi ana ɗan duba musu sama-sama haka nan. Ina fata an fahimci wannan. Shine Maimun bin Abi Shabib, ko ba haka yake ba? Haka ne? Maimun. An gane? Wancan Habib bin Abi Thabit, ai na yi magana na ce Habib bin Abi Thabit siƙa ne, malamai sun wasaƙa shi. Alhafiz ya ce siƙatun faƙihun jalilun, sai dai wa kana kasiral irsali wa tadalisi, don haka an soke shi da tadalisi ko? Maimun bin Abi Shabib shi kuma Alhafiz yana cewa saduqun kasirul irsali, shi ma yana yawan irsali, sai dai saduqun ne. Inda Yahya ibn Ma'in ya ce da'ifun, Ibn Hibban shi kuma ce a'a, siqatun. An fahimci wannan? Sai dai hadisan shi suna iya taka martaba ta hasan. Sai kuma Al-Mughira bin Shu'ba, wanda sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, yana cikin sahabban da ake zagi. Akwai Anas bin Malik, yanzu dai a matakin da ake suna zagi Anas bin Malik, suna zagi Abu Huraira, wani ma ya fito ya da ya ce Sayyidina Umar kafuri ne. Ina ganin gwamnatin jihar da yake ma har ta hana mishi wa'azi. Ga sunan dai, ga sunan ne. To Mugira bin Shuba yana cikin wanda an bi ta kansu, su Muawiya ibn Abi Sufyana, su Abdullahi bin Amr bin al-As, duk an bi ta kansu an wuce. An bi ta kan Usman bin Affan, an ci azzalumi ne. Ga sunan dai manya-manyan mazizan musulunci. Su ka aje mata bi atba'u tabi'ina, ka aje irin su Ibnu Shahabin yadda an kai kwandemin nasu, ka aje duk ire-iren waɗannan, irin su Imamul Bukhari an tawo su ma kansu duka an nuna munafukan Allah ne, suna amsar hadisan maƙiyan manzon Allah suna rubutawa, suna cewa sahihai, suna ɗauko hadisai na sukan manzon Allah suna karantar da al'umma. Ba shine munafuci ba? Suna munafunta Annabi. Hadisan ƙwarai na su Ja'far As-Sadiq ba su kawowa, haka ake suka su. Har ana cewa ya ɗauki mafatawa ta Yahya ibn Sa'id al-Qattan, malamin shi, wanda maƙiyin Ahlul Bait ne, casbaha ma gare shi, wai kullun carbi gare riƙa shi kai yana ja yana Allahumma al'an aliyan, Allahumma al'an aliyan, wai ya Allah ka la'ani Ali. Sai ya ja tasbaha ya kiyoyo kullun sai ya yi tasbahan nan ta la'ana Ali. Allah dai ya sauwaka. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man haddasa anni bi hadisin, wanda duk ya ba da labari da wani labari ko ya bayar da wani hadisi anni daga gare ni, wa huwa yara annahu kazibun, alhali yana gani cewa ƙarya ne, wato yana sane ƙarya ne, to fa huwa ahadul kazibain, yana daga cikin maƙaryatan nan guda biyu. An kai tasniya su ko da wanda ya ƙirƙiro hadisin da shi daga karantar da shi kuma ya san ba hadisin ƙwarai ba ne. An fahimci wannan? Da yake ana nuna mini lokaci tun ɗazu, insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata da karatunmu, sai wani sati in Allah mai kowa mai komi ya kai mu. Na ma mun san rayuwa da mutuwa na Allah ne ko? In Allah ya kai ka sai ka gani, in bai kai ka ba ko ba za ka gani ba. Kuma in ya kai ka ko an ƙi ko an so sai ka gani. An fahimci wannan? Saboda kun ga gane yanzu ana karatu tare da ni. Wasu ba haka suke so ba, sun yada jita-jita ko ba haka suke so ba, kuma gashi an ci gaba da Ibn Majah. Ina fatar Allah ya gwada mana mun gama wannan littafin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.